Kai mutuwan tauhidi wallahi.
Allahu Akbar.
Wanda suka kalubalance ka su suka ji kunya.
Wallahi.
Yanzu akwai wanda zai ce in dai dokta ya mutu kan wanga akidan zai samu matsala. Yau dokta da ikon Allah, yau dokta dai san kamar lalle ya mutu kan akida mai kyau.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Yau dai sani.
Allah ya sa.
Da ikon Allah. Ya ce wallahi kan wanga shaida mutu kurkuku. Aka sa shi kurkuku ya gaji. Ya yi azumi wurin ya gaji, ya je ya komo, aka wahar da shi, jikin ya yi laushi, jikin ya yi laushi, yana kai kawo, sunna na bugu, Tijjaniya na bugu, masu munafukai kuma ana bugu. To ya mutu, magana ya kare. Ya mutu. Shi sa ka gaya maka kai hankali, kai hankali. Ban taba ganin shi wannan wani ba, ban taba gamuwa da shi ba, firanin da shi sau biyu ya kare. Amma me yasa soyayyan? Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
Maganin duka kenan. Ba mu taba wani kwangila tare ba, ba mu taba zama muka shirya wani abu tare ba, amma muna son juna saboda me? Saboda manhajin tauhidi. Nan Ghana an samu wanda suke mai maganganun banza, suna jefa mai maganganu, kalamai. Wanga duka ba don kowa ba, irda'an lil mushrikin wal mubtadi'in. Duk lokacin da kaga wani ya soki dokta don ya jiya mushrikai daɗi ne, mafi yawansu, ba dukansu ba, ma mafi yawansu. To ba damuwa, ya tafi, ga ku ga su, ku aza su, ku ta jiyar da su daɗi. Abin da ya burge mun shine da ya mutu wanda suka ji daɗi su ne mushrikai. Ya Allah, muna roƙonka in muka mutu ka sa mushrikai su buga ganga.
Amin.
Ba wani ya mutu ba. Akwai maluman sunna da suka shiga cikin yan darika da suka mutu, malamin sunna dan darika zai sai kan shi aka karanta Yasin 40. To Allah kaka sa ƙarshe mu ya zama haka. Ya Allah ka sa muka mutu su ji daɗi. Kai duba, in na mutu duk da bid'an da ya zo wurin, Allah tsine maka albarka.
Amin.
Karshen shi kenan. Na ji wannan cewa shi bai ma dokta addu'a, in kai ma dokta addu'a Allah ya bai maka albarka.
Amin.
Bai ma nema addu'an ka, tsinan ne. Bai nema. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
yana zaune kai sai shi wani ya ce masha Allah wa shi'ta. Masha Allah da kuke faɗi. Shi wani ya ce masha Allah, shekara ya ce wa shi'ta. Masha Allah, kai ma manzo Allah wa shi'ta. Manzo Allah ya tashi sai ya ce masha Allah wa shi'ta, wani irin abu kenan? Manzo Allah ce aj'altani lillahi nidda, yanzu zaka mai da ni saran Allah, sa'an Allah. Ana cewa masha Allah, har yanzu zaka kara ni? Allah ya halice ni ya kawo ni duniya, mai da ni manzo, ya ɗaukaka ni. Shi yanzu na kai matsayin da za ku gama ni da shi? Yace manzo Allah ina girmama ka ne. Yace girmama ni tare da Allah shirka ne. Yace manzo Allah zan ce, ya ce kul ma sha Allah wahda, ma sha Allah nan shi kadai ne, ba ni ciki. Kai manzo Allah, Allah saka maka da alheri.
Amin.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Allah ya ce wa'in ga mutanen ga manzo Allah da annabawa da su annabi Nuhu da su annabi Idris da Zakariya da Yahya, ya ce ni bai yi ma la yanbaghi lahum, bai yi ni na halice su, na girmama su, na mutunta su. Bayan sun zo su ce da mutane kunu ibadan li, su zama bayinsu koma bayana, ba masu cin amana ba ne, ba su haka nan kamar da Shehu Ibrahim da Shehu Tijani suka yi. Yace ba su haka nan. Kana zaune aka ce maka kai Allah ne. Kaga nan da aka ce masha Allah shi ta mai mazala yi, ya ce ba daidai ba ne. Shi yasa da an ce maka kai Allah ne, ka ce kai wani zo nan, daga yau in ka kara ce min ni Allah ne, ya baka mamaki. Girma na da matsayin ga duka Allah ne. Amma me ya ce? Kuma me kuka ce? Shekarun shi 200 o, babba ne o. Tir tir da irin wanga zamani da muke ciki. Wallahi wallahi Sheikh, da maganan nan ba za a gaya maka magana Allah ba ne, shi batun shi. Ha, wanda ya kara irmu na wanga, na ran sai da Allah ka san kai ƙaramin kiyashi ne.
Dole.
Billahi alazim. Wallahi wani abu ya gama mu da wa'in ka shigo saka ranan alakan ya yaki ya kare sam. Wallahi alazim ya kare sam kan wanga baran-baran.
Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na zaune Madina, she Mu'adh ya shigo. Da zuwan Mu'adh fasajada li rasulillah, zai gaida manzo Allah, she sunkuya ya faɗi. She manzo Allah ce ma hadha ya Mu'adh? Mu'adh, ma hadha, me kenan? Zai gaida manzo Allah, she irin gaisuwan sujada. Baba kon lafiya. Sheikh ya kake? An tiri irin shi.
Allahu Akbar.
A lafiya na. Kaman da aka yi mashi sarkin Kano, yana zuwa ya fito airport yana zuwa ana faɗi ana mai sujada. Haka aka yi ma manzo Allah. Sarkin Kano tube bin. Allah kare tube shi.
Amin.
Shi ana mai sujada yana sai yana haka. Kama an sa mai batir. Wato yana jira a yi da kyau. Abinda aka mai na yi ma manzo Allah. Shi manzo Allah ce Mu'az mike ma haza me kenan? Ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inda ka aike ni naje Yaman akwai wani sarki, sunan sarkin nan ina jin sunan sarkin nan Barzuban ko na wani abu haka ne, irin sunan ajamin nan. Ya ce manzo Allah, naje na iske Barzuban ana mai irin wanga abin, she na ga kafi ƙarfin Barzuban, shi yasa ni ban yin na zo kai zai mawa. Yace ya Mu'az, ya ce Mu'az kaji, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da na bar wani yayi ma wani sujada kaman da kaminga, la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha, da na bar mata ta yi ma mijinta. Addini nan wani na magana ne ko addinin da na zo da shinga ba gaisuwa da sujada, ba a gaisuwa da me? Da sujada. Sujada na wani ya ce Mu'az, sujada mu cikin addini mu gaban da Allah bai ma kowa.
Allahu Akbar.
Dalilin da yasa manzo Allah ya fi kowa kenan, domin da an kai shi masallaci ya komo ya ja bireki ya tattaka kuyar. Amma nan ana kai shehannai matsayin Allah suna kallo. Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Eh? Liman, yanzu muna son mun zo daga Senegal mu baka bushara. Ka kai matsayin da yanzu duk wanda ya ganka bai shiga wuta. Wato ya kai matsayin da da ka gan shi kawai baka shiga wuta, kuma kullun shida har nan gana zuwa wurin shi. To mu duba shi mukaddara matsayin shi ya kai matsayin da an gan shi ba shiga mai wuta. Mun ji, mun ji. To manzo Allah fa mu gani, Abu Lahab ya ga manzo Allah, Abu Jahl ya ga manzo Allah, Umayya ya ga manzo Allah. Abu Lahab da ya ga manzo Allah fa shan da Allah ya sauka, ya Abu Lahab ba gani manzo Allah ba, ya haifi ma manzo Allah. Suna kariya ma wai manzo Allah Abu Lahab sananin jin daɗi ya haifi manzo Allah ma ya yanta baiwa, har ma saboda wannan ranan ma yana shan azaban wuta. Wasu yadda yana wuta, amma ranan na ana mai sauƙi saboda wannan. To yanzu wanda ya kai matsayin da in an gan shi me ba shiga wuta. To ga Abu Lahab ya hai baban shi, baban manzo Allah da Abu Lahab baban su guda. Sannan Abu Lahab nan kuma da diyan shi da diyan manzo Allah sun yi aure. Mun gane ko an ɗauki Ruqayya aka gama da Utaiba suka yi aure, surukin manzo Allah. Sai da manzo Allah kuma baban manzo Allah ne, kullun suna gamuwa, gabanin ma manzanci zo suna gamuwa. To amma shi shin nan da aka zo da manzanci shi ya kafirce, da ya kafirce shi Allah ya sauko da sura, sunan suran nan suratu me? Suratul Masad. Ya sunan sura? To ya suran ta fara? Tabbat yada abi lahabin wa tab. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. She shi Allah ya ce da manzo Allah, ga ma babanka, babanka dan wan babanka, ga mai ni na ce dan wuta ne, da matan shi duka ɗan wuta ne. A'a, ba ya ga manzo Allah ba baba. To yanzu in wani ya ga manzo Allah, an ga manzo Allah an shiga wuta, she kai ka kai matsayin da yanzu an ganka ba shiga wuta, ya fi manzo Allah kenan ko? Ko ne ba ka nan ba? To wanga mu za mu karɓi addini mu wurin shi, wanga za mu karɓi addini mu wurin shi, wanda ke so ya je, mu ba mu zuwa.
Sama.
Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Ha, ahli sunna kuna tunani ga manya-manyan matsaloli wanda kan kowane guda an hallakar da al'umma, kuna wasa da shi, matsalan da bai taka kara ya karya ba. Ga manyan matsaloli kowane guda, in ba don zuwan manzo Allah ba, kowane shirka guda ya kai Allah ya juya sama da kasa. Wayansu sun ce wani dan Allah, Allah ya ce ba hushin wasa kan wannan kalman hushi aka yi hushi ba. Sai aka tambayi Allah wadawa suka yi hushi, Allah ya ce وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allahu Akbar.
Sama da kasa su yi hushi ai ma Allah wanga, kai kana dariya, kana cewa malam ya kamata a sa usulubi. Je ka ja musamman ka sa usulubi. An da'u lirrahmani walada. Duk ta yayi wanga magana hankalinku ya tashi, ba usulubi yanda yayi maganan nan, to shikenan ya mutu. Je da dare dokta ya rasu. Na kira na tambaya, aka ce malam yana kalman shahada har yayi shiru.
Allahu Akbar.
To yanzu kai mai rigima da shi kaji wanda bai da usulubi ga mutuwan shi, to kai ma mu ji naka. Kullum malam zai yi magana, wasu maluma za su yi magana, ya yi fama yadda zai yi gyara yan bid'a ya ci mutuncinmu. Kowane aya aka fassara shi a kawo a ce to kaga ga yadda aka yi haka, wato ƙarshe ne to ba damuwa, ba fada, ba rigima, ba su da nisa, shiga cikinsu ba karɓan visa,
Sama.
ba visa, ba immigration officer, tun maka shiga.
Kawar.
Tun da mu ba mu da hankali, ba mu da wayo, fita cikin wawaye, fita cikin wanda ba su da hankali, ka shiga cikin masu hankali, ka shiga cikin masu wayo, ka ba mu da wautan mu, mu mutu kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu Akbar. Allah karɓa.
Ba mu da wayo mun yadda, ba mu da hankali mun yadda, mu masu tashi hankali ne mun yadda, ba mu sama kowa ya ce ya zo da mu ba, a'a ga su. Duk malamin da yanzu ya ga kamar tafiyan sunnan nan shirme ne, ba mu sa abin da muke ciki ba, shi wanga baban shi ne na kirki, mutane su ne na kirki, ba fada, la ikraha, gane kuma freedom of anyantoa anyanciya, wa man sha an kara, wa man sha'a man sha yati yati, wa sha an kara.
Amba. Ankara.
Kai ka kulle masallacinka,
Wallahi.
ka tube limancinka, ka je ka shiga ƙarƙashin nashi, amma ka sani kai kaɗai za ka, mu ba mu ciki.
Sam. Wallahi.
Dama ka gaji da mu.
Eh.
In muka gaji, in aka gaji da juna rabuwa ke yi.
Kawar.
Ko dai
Haka.
Dr. Idris, Allah ya fi maka.
Amin.
Kana kurakurai, kana kuskure, domin kai dan adam ne. Ya Allah, ka yafe mai Dr. Idris kurakuran shi, ka yafe mai kusakuran shi.
Amin. Amin.
Duk inda zamiya ta kama, Allah ka yafe.
Amin.
Mu ma Ahlus sunna, Kuma na san magana da zai yi ga kun yadda. Duk abin da ya muna mun yafe. Da 'yan Najeriya duka mun yafe. Shi ma na san ya yafe muna. Ya Allah, muna roƙo.